ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah tabaraka ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, ranar 1 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 23 ga watan 3 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya faɗaɗa rayuwarmu kuma ya ƙara haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Kamar yadda aka sani, ranar 1 ga watan Ramadan ita ce rana da muke fara gabatar da wannan tafsiri na Alƙur'ani. To alal haƙiƙa duk shekara idan za a dawo sai kaga an dawo babu wasu daga cikinmu, ko dai waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu ta hanyar komawa gare shi, ko waɗanda Allah ya ƙaddara yanayin aiki ya tashe su, ko dai wani dalili daga cikin dalilai. To waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsu, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Waɗanda kuma wani dalili ya sa suka koma wani wuri, to muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da su a inda suke lafiya, mu ma ya zaunar da mu a inda muke lafiya, wato ya zaunar da ƙasar mu lafiya, mu ma inda muke Allah ya sa mu zauna lafiya. Abu na biyu, duk shekara nakan so yin amfani da wannan dama ko da a taƙaice in ƙara addu'a ta musamman ga duk masu ba da gudunmuwa a wannan masallaci ta kowace irin hanya. Akwai shugabannin masallaci, 'yan kwamiti, akwai limamai, akwai jagorori daban-daban, akwai dattijai a wannan masallaci, akwai matasa, akwai 'yan agaji, akwai malamai da masu ba da gudunmuwa daban-daban. Wasu mun san su, wasu ba mu san su ba, amma Allah ya san kowa. To gaba ɗaya muna muku addu'a da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wannan aiki da kuke wa addini, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zama dalilin tsira gare mu gaba ɗaya duniya da lahira. Kafin mu ci gaba, wannan tafsiri da muke yi duk shekara, to ɗan abin da Allah ya sa muka fahimta ne muke faɗa, kuma ilimi yana wurin Allah. Ɗan abin da Allah ya sa muka gane shi ne muke ƙoƙarin mu faɗa gwargwado bakin fahimta. To ko ajizanci na ɗan adam, ko da ya iya abu sai gazawarsa ta bayyana, bare kuma wanda dama bai iya ba, wato ɗan koyo ne. To ɗan koyo kuwa dole sai an yi haƙuri. Shi yasa kowace shekara da farkon tafsirin da ƙarshensa nakan yi kira gare mu, mu buɗe ƙirjinmu, mu buɗe zuciyarmu, mu ɗauki abin da zai amfanar da mu, abin da muka ji ya saɓa wa fahimtar mu ko bai yi maka ba, to sai ka kau da kai. Haka nan ake yi, ka zama cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda in sun ji magana to sukan tsaya su saurara Su tace su ɗauki magana mafi kyau su yi amfani da ita. To muna roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗancan. Don haka ya ku ‘yan uwa, wannan tafsiri da ake cewa ana yin sana Alƙur'ani, to gwargwado ne bakin fahimta, ɗan iya abin da za a iya ne. Abin da aka samu a yi haƙuri da shi, abin da bai samu ba a yi haƙuri. Kuma duk shekara nakan yi mana wannan bayanin. Alƙur'ani ba shi da buƙatar sauri ko gaggawa, bal hasali tun daga karatunsa har zuwa fahimtar ma'anarsa ana bi ne a hankali don a gane. Kuma in so samu ne ma, in an gane sai an yi aiki a yi gaba. Inda so samu, bayan an fahimta to sai an yi aiki da shi sai a yi gaba. To ko yanzu da muka tsaya aya ta 245, za mu tashi aya ta 246 cikin Suratul Baqara. Da za a tirke ni, ni mai karatun, a ce aya nawa ne aiki da shi, ƙarshe zan ta zara idanu. Ko ba haka ba? In dai aiki ake magana, aiki. To ƙila kai ma kana da rauni irin nawa. So don haka aya 245 ba ƙaramin magana ake yi ba. An yi magana kan saki, an yi magana kan tauhidi, an yi magana kan aure, abubuwa da yawa duka wato an tattauna su. To da haka ya ku ‘yan uwa, haka dai za mu tafi sannu a hankali, musamman abin da ya fi jan hankali na a lokacin da ake magana kan Alkur'ani, wane darasi muka fahimta, wane darasi ka ɗauka? Idan kissa ce an baka labari kawai ka ji daɗi shikenan, ko kuwa idan kissa ce ta zo cikin Alkur'ani ana so ne ka ji daɗin labari kawai a wuce, ko kuwa akwai wata magana? Menene manufar kawo kissa cikin Alkur'ani? Don mu ɗau darasi da abin da ya faru da waɗannan mutanen. In ƙoƙari suka yi, mu ma mu yi mai, mu yi irin wannan ƙoƙarin, ko idan gazawa ce ta bayyana, mu kuma mu yi ƙoƙari mu yi mai, mu kauce. Menene darasin da yake cikin wannan kissa? Da yawa a makarantunmu na zamani za ka gani idan za a yi wa yaro wani karatu sai a kawo mashi wani ɗan labari ko wani ɗan story haka short. Idan an gama sai a mai jarabawa ce me ka fahimta? Wani sai ya fita ya ci 80 marks, wani 50, wani ya samu 10 marks, kaga bai gane komi ba, ko ba haka ba? Saboda bai fahimta ba. Yanzu aka karanta masa labarin, to amma lokacin da ake labarin a ina hankalinsa yake? Me ake so ya gane cikin labarin? Ya gane abin da ake so ya gane? So don haka ya ku ‘yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala baya ba mu labari kawai don mu ji daɗin labari. Allah baya haka. Idan Allah ta'ala ya kawo wani labari ko ta kissa cikin Alƙur'ani, to ya kawo ta ne da manufa. Ya kawo ta da me? Da manufa. Me muka gane a ciki? Kamar yadda zan iya gani mafi yawan waɗanda suke masallacin nan, ka iya cewa kaso 80 duk matasa ne. Haka ne ko? Kaso 80 duk matasa ne. Waɗannan matasa su ne muka fi sa ran nan gaba addini yana hannunsu, ƙasa tana hannunsu, wuraren ayyuka suna hannunsu. Haka ne ko? Kasuwanci da sauransu, komi ya koma hannunsu. Wace irin wayewa da saƙafa ta addini aka ba su wanda zai cancantar da su su yi wannan aikin? Ana gane magana? Wace irin wayewa aka ba su wanda zai cancantar da su su yi wannan aikin? Bahaushe yana cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Hausa daidai ce? Ba a fafe gora ranar tafiya. Bai yiwuwa ranar da kake son mutum ya ma amfani a ce a wannan ranar zai koyi amfanin. Abin yana kama da me? Akwai kama da wahala ko? Ba zai yiwu ba. To dole kenan yanzu ne za mu ci gaba da tattalin waɗannan matasa ta hanyar yin haƙuri da su, da bi a hankali, Wajen ganin mun ɗora su akan haƙiƙanin saƙon Allah, haƙiƙanin saƙon Allah, kuma mu sanya idanu mu tabbatar matasan nan sun fahimci wannan saƙon. Idan sun fahimci wannan saƙo, to kuma in so samu ne mu sanya idanu mu tabbatar matasan nan sun yi aiki da wannan saƙo. To Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya taimake mu. Za mu tashi ne kai tsaye aya ta 246 a cikin Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Eh.
قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Eh.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Sai ya ce,
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
To wannan ita ce aya ta 246 a cikin Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana labari na wasu mutane waɗanda aka yi su bayan Banu Isra'il, wato bayan mutanen Annabi Musa. Yake cewa alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, baka ga wasu mutane ba, almala, wasu mutane min bani Isra'ila waɗanda suka zo cikin Banu Isra'il bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Idh qalu li nabiyyin lahum, a lokacin da suka cewa annabinsu, a lokacin da suka cewa annabinsu, ib'ath lana malikan, ka tayar mana, ka naɗa mana sarki, nuqatil fi sabilillahi. Idan aka naɗa mana sarki za mu yi yaƙi saboda Allah. Sun ɗauki mai alkawari ko? Su suka nema manyan gari, shugabanni, dattawa, manya jagorori cikin Banu Isra'ila, suka tashi gaba ɗaya suka je suka samu wannan sarki nasu, wato annabinsu, suka nemi cewa ya naɗa musu wani sarki. A ƙarƙashin wannan sarkin za su yi yaƙi saboda Allah, nuqatil fi sabilillahi. Ƙala, sai wannan annabin nasu ya ce, hal asaitum, shin ba ku ganin in kutiba alaikumul qitalu, idan Allah ya wajabta maku yaƙi, Allah tuqatilu, ba yaƙin za ku yi ba? Anya ba ku ganin cewa in Allah ya ce ku yi yaƙin kuma ba za ku yi ba? Yanzu kun zo kuna nema a sa muku jagora ku yi yaƙi. Bi ma'ana kuna ganin in aka ce ku yi yaƙin nan za ku yi? Anya kuwa? Ƙalu, sai suka ce, wa malana Allah nuqatila, me zai hana mu yin yaƙi? Me zai sa ba za mu yi yaƙi ba fi sabilillahi? Kai ga ma dalilin da zai sa mu yaƙi, wa qad ukhrijna min diyarina Wa abna'ina. Mu fa an kore mu daga gidajenmu, 'yan gudun hijira ne mu, an raba mu da 'ya'yanmu, an raba mu da matanmu, yanzu haka muna cikin wani hali, me zai hana mu yaƙi? To shikenan, falamma kutiba alaihimul qital, a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta masu yaƙin, bi ma'ana ya ainihin wajabta masu yaƙi, kutiba alaihimul qital, Allah ta'ala ya tilasta musu ya ce su yaƙi, tawallau, aiko sai suka watse, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga ciki, ‘yan kaɗan, garin gaba ɗaya suka nemi wannan buƙata cewa suna son a naɗa masu jagora su yi yaƙi. An naɗa masu jagora, maimakon su yi yaƙi sun watse. Wallahu alimun bizzalimin, Allah yana sane da abin da azzalumai suke aikatawa. Jama'a, wannan shine gundarin baki. Gundarin me? Baki. Kissa tana da tsawo, wannan ita ce aya ta farko mabuɗin wannan kissa. Tambaya a nan, menene gaba na abin lura a cikin wannan ayar tun kafin mu wuce? Abubuwa kamar haka. Abin lura a wannan aya huwa tahdhiru min alwuqu'i fi mithli halihim ba'da shuru'i fil qital. Amfanin kawo mana wannan labarin a tsawatar da mu kada mu ma mu ɗauki irin halinsu. Ana ganewa? Kada mu ma mu ɗauki irin ɗabi'arsu. Ɗabi'ar za mu yi, za mu iya a ba mu mu kasa. Ana ganewa? Mutum ya zo yana cika baki, zan yi kaza, a ban kaza, a ɗora ni kaza, kuma a bashi a ga wallansa ya kasa. To ana tsawatar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad kar ta faɗa cikin irin wannan hali bayan an ce a shiga ainihin cikin me? Cikin yaƙi. Ai ba da katbahu, wato katbuhu alaihim, bayan Allah ya rubuta musu ko ya wajabta musu wannan yaƙi, kamar yadda shi Ibnu Ashur ya kawo wannan cikin tafsirinsa juz'i na 2 shafi na 484. Tambaya a nan shine, al'aslu an tabda abid da'awa. Abin da yake asali a matsayinka na musulmi, duk inda ka shiga ka fara wa mutane da wa'azi, ka fara da kira ba yaƙi ba. Ana ganewa? Menene asali? Ka fara wa mutane da kiransu zuwa ga Allah, ba ka fara wa mutane da yaƙi ba. To kaji, to famata yushra'ul jihad? Tunda an ce a fara da wa'azi, daidai yaushe ne ya kamata kuma a fara yaƙin? Ana ganewa? Mu fa duk yadda ta kai ta kawo baka iya koran jihadi daga musulunci. Ana ganewa? Sai dai kuma mu ba za mu yadda idan aka tashi bayanin jihadi a yi bayanin Usama bin Laden da irin Boko Haram, ba su ne ma'auninmu. Mu ba haka muke ba. In dai jihadi ake so a kalla, a yawa musulunci adalci, a kalli jihadin manzan Allah. Ana ganewa? A kalli jihadin sahabbai, a kalli jihadin tabi'ai, a kalli na tabi'u tabi'ina. Duk abin da za ka gane ya isa ka gane. Amma a ɗauko wani mutum wanda mu ba mu yadda cewa ma musulunci yake wakilta ba. Ana ganewa ko? Yanzu 'yan Boko Haram musulunci suke wakilta? Ba musulunci suke wakilta ba, su da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa, saboda babu amfanin da suka yi wa musulunci, babu kuma ci gaban da suka kawo masa. Abin da suka janyo musulunci kawai shine baƙin jini da zagi. A nuno mutum ya kama ɗan uwansa mutum ba dalili ya yanka, ko ba haka ba? Ya je gari ya tarwatsa, ya kashe mata da 'ya'ya, ya wulaƙanta mutane. A nuno shi ya kwashe 'yan mata ya je yana ta zina, ko ba shine ba? Wannan shine hoton ɗan Boko Haram. To shi wannan hoton shi ba jihadi ba ne, kuma ba ya da alaƙa da musulunci. Jama'a muna ganewa? Akwai jihadi a musulunci, kuma jihadi gaskiya ne, amma irin na 'yan Boko Haram ba musulunci ba ne. Kullum ina so mu fahimci wannan. Akwai jihadin, ba za ka iya cewa ba jihadi ba. Ai ba mata ba ne mu, Akwai jihadi har ranar tashin alkiyama, kamar yadda manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la hijrata ba'da al-fath. Bayan an ci Makka da yaƙi ba sauran hijira, ba wanda zai ce yayo hijira daga Makka ya koma mai Madina. Dama ana hijira ne domin Makka gidan kafirci, Madina gidan musulunci. To yanzu Makka ta dawo gidan musulunci, daga yau hijira ta me ta yanke. Sai Annabi ya ce amma walakin jihadun wa niyyatun, jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama, himma da niyya suna nan har ranar tashin alkiyama. Idan Annabi ya ce jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama, ni na isa in goge jihadi? Kai ka isa ka goge? Ashe kenan duk kwanar da za ka yi sai ka dawo cewa musulunci akwai mai jihadi a cikinsa. Jama'a mun fahimci wannan? Amma abinda irin waɗannan suke yi ba shine jihadin ba. Idan Allah ya sa ‘yan uwa suka fahimci wannan, to falillahi alhamdu wal minna. To yanzu waɗannan mutanen su suka nemi a naɗa musu sarki don su yi mai, don su yi jihadi. Aka naɗa musu sarkin suka watse, aka ce su yi yaƙin suka watse, ba su yi wannan yaƙin ba. To kaji sai dai ‘yan kaɗan. To idan ka kalli wannan aya, qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillahi, ko me zai hana mu yi wannan yaƙin saboda Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Gashi an kore mu daga gidajenmu, an raba mu da 'ya'yanmu da iyalanmu, ai kaga yaƙi ya zama dole. To a cikin wannan fihi ish'arun li hadhihi al-umma, ana nunar da wannan al'umma bi Allah tatluba al-harba ibtida'an. Duk sadda wani abu ya taso, kar mu zama mu muka fara neman fada. Kun fahimci darasin? Ko ba haka ba? Duk inda za a yi wani abu, ka je ka karanta tarihin duk wani crisis a Najeriya, wallahi musulmi aka fara kai wa hari, wallahi al'azim. Duk inda ka sani, tun da ake hatsaniya a Najeriya ba a taɓa samun inda musulmi suka kai hari ba, sai dai a kai musu su kare kansu. Ka je ka duba, musulmi baya kai wa mutum hari, ana zaune lafiya ya kai masa hari, baya haka. Idan ko wani mutum ya ware shi kadai ya kai hari wani wuri, wannan ra'ayinsa ne, bai yi da sunan musulmi ba. Ko ba haka ba? Da shawarar waye tafi? Sarki ko mai unguwa, shugaban musulmi ko malamai? Za ka samu ra'ayinsa ne, ƙila ma ɓarawo ne, yana so ya tada hatsaniya a kwashi dukiyar mai mutane. To wannan ko ba ka rasa waɗanda suke jiran hatsaniya ta tashi don su saci dukiya al'umma. A kowane lokaci ba ka rasa irinsu, waɗannan suna nan. So don haka an sanya wa al'umman nan kar ta fara da yaƙi, wa inna ma tudafi'u an man'iha min iqamati din. Al'umma za ta kare kanta ne a lokacin da aka hana ta tsaye da addini. Muna ganewa? Lokacin da aka hana mu tsaye da addini, nan ba masallacinmu ba ne? Da kuɗinmu muka gina. Haka ne ko ba haka ba? Ba kuɗin ƙasa ba, da kuɗin musulmai. Haka ne ko? Sai wasu zo su ce ba za mu yi sallah ba, sai mu ce sai mun yi sallah, sai faɗa ya kaure. Shikenan wanda ya mutu a faɗan ya yi shahada. Jama'a kuna ganewa? Ko wasu mutane su ce ba za mu yi azumi ba, ko wasu mutane su ce sai an hana zuwa aikin haji a Najeriya, sai mu ce a'a, ƙarya ne. Mu aikin haji rukunun min arkanil Islam, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, don haka sai mun je aikin haji. Wani ya ce ba za mu je ba. Jama'a ko kuna fahimta? Mu tashi za mu yi addini, sai wani ya ce ba za mu yi ba, to a nan za mu tashi a yi abin da za a yi. Ba sako kun fahimci abin ba. Amma mu kar mu kai ma wani hari, kada mu kai ma wani bara babu dalili. Amma idan shi ya kawo mana hari, to za mu kare kanmu, saboda an nemi a hana al'umma yin addini. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cikin suratul hajji, ya ce udhina lillazina yuqatiluna bi annahum
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Sai ya ce
وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce udhina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. Daga yau an ba da izini ga waɗanda ake yaƙa su rama saboda an zalunce su.
Ana ganewa? An daɗe Allah bai faɗi wannan ayar ba. An daɗe ana kashe musulmi, an daɗe ana takalan musulmi. Idan suka yunƙuri sai annabi ya ce a'a. Ana nan wata rana sai ga mala'ika Jibrilu zuwa ga annabi Muhammad. Ce Allah ya ce a gaya ma, ka gaya wa mabiyanka daga yau an ba su izini duk wanda ya taɓa su a ba hammata iska. Ana ganewa? Daga yau Allah ya ba da izini. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kuma Allah mai iko ne ya kawo musu taimako. Kaga daga wannan rana izinin yaƙi ya zo. Ashe kenan musulmi ba yaƙi ya kawo mu ba, wa'azi ya kawo mu da faɗakar da mutane don su gane. Idan wani ya ta samu gaba, ya ta samu gaba, muka yi haƙuri, muka yi haƙuri, idan ya kai mu bango daga nan sai a buɗa. Ko ba haka ba? Mai rabon ganin baɗi ko ana ha maza ha mata sai ya gani. Amma aslan mu ba neman wannan muka zo ba. To kaji, ka je ka karanta tarihin jihadin ɗan Fodiyo. Shi fa ɗan Fodiyon nan ba faɗa ya kawo shi, wa'azi yake, wa'azin ne aka hana shi yayi. Ya tsuguna ma ya wa'azin aka hana shi yayi. Ƙarshe dai ta Allah ta kasance duk ya ƙwace daulolin gaba ɗaya. To kaji, so don haka fa haqqul mu'min an ya abal har, haƙƙin mumini ne yayi nesa da yaƙi, wala ya tulubuhu, kada ya nemi yaƙi. To kaji, li'annahu man talabahu fa utiyahu, duk wanda ya nemi yaƙi, Allah ya kawo faɗa, Allah ya kawo yaƙi, in dai ka nemi yaƙi to wannan ajaza sai ya gaza. Duk mutumin da kaga yana so a yi faɗa, in faɗan ya zo shine rago. An gane magana? Duk wanda ya nemi Allah ya kawo yaƙi, Allah ya kawo faɗa, to ajaza kama ajaza ha'ula'i, zai kasa kamar yadda waɗannan da muke tarihin su yanzu suka kasa. Hina tawallau illa qalilan minhum, a lokacin da suka watse sai yan kaɗan. To kaji, wa min asbab khidlanillahi subhanahu lil muqatili an takuna niyyatuhu laysat lillahi subhanahu. Yana daga cikin abin da yake sa Allah ya tabar da mayaki, Allah ya kayar da soja. An gane ko? Soja, ɗan sanda, da duk wani wanda zai yaƙi ko ya yi jihadi, me ke sa Allah ya tabar da shi ya dawo bai samu nasara ba? Niyyarsa ta kasance ba don Allah ba. Niyyarsa ta kasance ba domin Allah ba. In dai yaƙin da za ka ba domin Allah ba ne, to ko sai Allah ya tabar da kai, ba za ka samu nasara ba. Ashe kaga sojojinmu, 'yan sandanmu, jami'an tsaronmu suna buƙatar a zaunar da su a yi musu tarbiyya ta addini. Ya zama aikin da suke yi suna yin sa domin wa? Domin Allah. Ya zama niyyarsu domin Allah ne. Kada ya zama wata niyya ce ba wannan ba. Yana daga cikin abin da ke sa Allah ya taɓar da bawa, ya zama niyyarsa ba don Allah ba ne. Saboda faɗin Allah da ya ce ƙalu wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, suka ce me zai sa ba za mu yaƙi don Allah ba? Da sun tsaya haka sai suka ce wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali an kore mu daga gidajenmu, an raba mu da 'ya'yanmu. Yanzu za su yi yaƙin ne ba don kare addini ba, domin an taɓa su su. Gane magana? Yaƙin domin su an taɓa su ne. Taɓa su aka yi. To kuma a wayi gari mutum yana yaƙi yake cewa ila zalika ko wato annahum istanadu zalika ila ghadabil anfusi, sun jingina abun zuwa ga yadda ransu ya ɓaci alal ikhraji, don an kore su a gidajensu, ransu ya ɓaci an taɓa su. Yanzu me yasa za su fita yaƙi? Ransu ya ɓaci, an ɓata musu rai, yasa za su fita, amma ba don kare addini ba. Wa inna ma yuqatilu fi sabilillah, abin da ya dace mayaƙi ya yaƙi nan domin Allah. Wancan hadisi in za ku tunawa, wanda aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yuqatilu hamiyya wa yuqatilu shaja'a. Aka ce ya Rasulallah, wani mutum ne aka je yaƙi, yana yaƙi saboda kishin ƙabilarsa, kishin mutanensa, kishin kaza, da wani kuma yana yaƙi don a ce mai jarumi. Shi wannan ya fi Kishin kaza ɗinsa. Shi kuma wancan yana yaƙi ne saboda me? Yana yaƙi ne saboda a ce mai jarumi. A cikinsu ayyu zalika fi sabilillah, waye ke yi don Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce duk wanda ya yaƙi, niyyarsa ta yaƙi domin kalmar Allah ta zama ita ce sama, wannan kadai shi yake yi don Allah. Jama'a mun gane magana? Ashe kaga wanda ya ce ya yi yaƙi dan kaza dan kaza dan kaza, to kaga ba yaƙi ba ne yake yi na saboda Allah. To tambaya a nan, ma khuturatu tarbiyatul mujtama'i ala tana'umi, menene hadarin da za a samu idan aka tarbiyyantar da society ko environment, unguwa ko gari ta tarbiyyantar da 'ya'yanta ala tana'um, tarbiyya ta jin daɗi. An gane ai, tarbiyya ta jin daɗi. Kaga yara matasa ba sa iya share masallacin unguwa sai an ɗauko mai shara saboda son jiki. Kaga yara matasa ba su iya share kwatan unguwarsu sai an nemo wasu an biya su, bolar gidansu sai an nemo wani an biya. Ƙarshe rigar baban shi bai iya wankewa sai idan an biya an wanke. Kila shi ma yana so in za a ba mai wankin a haɗa da tashi. Ko kuna ganewa? Tarbiyyantar da matasa akan wannan illa ce ba kankanuwa ba. Duk wanda ya karatu a baya ya san wannan, ko ɗan gidan wane ne kai, idan ka je secondary school musamman na kwana sai ka wanke rigan siniyanka, ka ɗebo ruwa, wahala iri-iri, ko a ce a zo a fitikin ciyawa. Idan aka ce a zo a sare ciyawa, shin jama'a ana ware ɗan gidan sarki, ana ware ɗan gidan wani? Ba kowa zuwa yake yi ba. Wannan tarbiyya ce, mutum ya saba da bauta ma ƙasa da yi wa al'umma mai hidima. Amma yanzu yaro sai ka ga baya son ƙura ta hau kanshi, yana haka. Shin akwai wani haɗari da zai iya biyo baya idan muka koyar da 'ya'yanmu ni'ima, jin daɗi? Eh? Akwai haɗari. Kafin ka je ko ina, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce iyyakum wa tana'um, ka shedinku da rayuwar wadaƙa, rayuwar jin daɗi, fa inna ibadallahi laisu bil mutana'imin. Bayin Allah ba 'yan wadaƙa ba ne, bayin Allah ba rayuwa suke ba ta yin yadda suka ga dama. A wannan duniya dole musulmi sai sun tashi tsaye sun yi aiki. Gwargwadon aikinku gwargwadon yadda za ku ga nasara, gwargwadon rashin aikinku gwargwadon yadda za ku ga ci bayanku. A yau fa an waye gari karatu mai wahala ma 'ya'yanmu ba su sanyi, ko ba haka ba? Wa yaro zai ce maka wai science akwai wahala, wai shi ba zai karanta science ba, akwai wahala. Wato kenan cikin ku ba likitoci, kuna son kafirai su ci gaba da yi mana allura. Idan za mu yi gini su za mu kira, haka ne? Idan za mu yi kaza, in za mu yi kaza su za mu nemo. Ma'anan magana ka kenan, tunda kai ba za ka iya ba. Shi yasa da Allah yake magana da masu imani a wajen yaƙi ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون.
Me bambanci?
وترجون من الله ما لا يرجون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce wa muminai in za ku yaƙi ku riƙe wannan a zuciyarku, in takunu ta'lamuna. Idan aka sare ka da takobi, aka soke ka da mashi, ba kana jin zafi ba? Allah ya ce in takunu ta'lamuna, in kuna jin zafin sara da suka, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin zafi, suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke ji. To me bambanci? Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Ku kuna fatan samun aljanna a madadin wannan sara da suka, su ko ba su samun komi sai wahalar banza. Ai an gane bambancin. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Kaga wanda ya san haka zai je yaƙi dan wa? Domin Allah. Zai je yi domin Allah.
Idan wanda ba musulmi ba yana iya karanta wani darasi mai wahala, me zai hana ɗan musulmi ya karanta shi? Eh? Me zai hana? So don haka menene haɗarin ƙyale 'ya'yanmu cikin ni'ima? To waccan ayar da muke yi ta farko, in ka koma mata, falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da Allah ya wajabta masu yaƙi, tawallau, sai suka watse. Allah ce illa qalilan minhum, sai 'yan kaɗan ne suka yi yaƙin. Wallahu alimun bizalimi. Idan ka duba wannan, ya gwada maka son jiki irin nasu. Ay lamma furida alaihimul qitalu wa ra'awul haqiqa, a lokacin da Allah ya farlanta musu yaƙi, suka ga lallai yaƙin za a yi, wa raja'at afkaruhum ila mubasharatil harb, tunaninsu ya dawo akan wannan yaƙi, suka duba lallai yaƙin za a yi. To daga nan tawallau, sai suka ba da baya. Ittarabat niyyatuhum, niyyarsu sai ta rushe. Wannan shine hadha, ya ce hadha sha'anul umami almutana'imati, wannan shine yanayin rayuwar al'ummar da suka saba jin daɗi. Daga ran da wahala ta shigo, sun fi kowa ihu, ko ba haka ba? Waɗanda suka saba jin daɗi, ran da jin daɗin na ya kauce ko na rana ɗaya, kai da ka gani ka san an shiga wahala. Yanzu ba mun fara azumin watan Ramadan ba? Wanda ya fi mu samun sauƙin azumin nan shine wanda ya saba yin azumin Litinin da Alhamis. In dai mutum ma abocin azumi ne, to za ka ga yana samun sauƙi. Amma kamar wanda ba sa yawan azumin, za ga sun fi shan wahala, saboda sun saba ɗirkar abinci da ɗirkar ruwa ko da yaushe, ko ba haka ba? To yanzu azumin ya zo, kafin azumin ya zama jiki, su ma sun ji jiki. Ai an gane? Kafin azumin ya zama jiki sun ji jiki. To kaji, so don haka wannan shine sha'anin al'ummar da suka saba jin daɗi, suka sake wa zuciyarsu akala, alma'ilati ila da'a, waɗanda suka karkata zuwa ga wato morewa, tamannil harb aw qatil alafa. Za ga suna cewa ai fada lokacin da suka wani kishi ya taso musu, wata hamasa. Fa idza hadaratil harb, idan yaƙi ya zo, to daga nan sai a waye gari sun juya baya. Wannan bayani Ibnu Atiya shi ma yayi cikin tafsirin sa, juz'i na 1, shafi na 331. To yanzu kai tsaye zuwa ga kissar da muke so mu karanta. Na san wannan bayanin yanzu ya haska muku wani abu. Me yasa aka kawo mana wannan labarin? Don mu ga wasu mutane ga yadda suka yi wa Allah alkawari, ga kuma abin da suka aikata, ga kuma yadda suka kare. Ko yanzu kowa ya fahimci wannan. To wannan aya, idan ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min al-ulama, na shi babban malami Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, yake cewa qissatul Yahudi fi talabil mulki wal qital. Yanzu za a karanta, wato a karanta mana labarin Yahudawa inda suka nemi a tsaida musu sarki, a tsayar musu da mulki, a naɗa musu sarki, sannan kuma a yaƙi. Wastiqamatil qalil minhum wantisarihim, da yanda 'yan kaɗan ne suka samu istiqama, suka samu dagewa, aka kai ƙarshe, da kuma yanda Allah ya ba su nasara. Muna ganewa jama'a? In dai addinin Allah ne, in dai addini na Allah ne, waɗanda suka tsaya akan addinin komun kaɗan ɗinsu, su za su samu nasara. Ana ganewa jama'a? Masu yawa su sauka daga kan addini, ‘yan kaɗan su take su ci gaba, to daga ƙarshe za su samu nasara. Sai sun ci nasara, sai kuma waɗannan su dawo suna cewa ina ma da muna tare da ku. Wannan siffa ce ta munafukai. Da zaran an je yaƙi, ya ga an yi yaƙi, an yi yaƙi, an samo ganima, sai ka je yana cewa laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azim. Haka suke.
يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Saka je yana cewa kai cona, ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma da ina tare da su, ko fa afuza fawzan azima. Wannan yan neman romo kenan. Amma lokacin da za a yi aikin, ina yake?
Baya nan. To kaji, to Allah ya gyara zukatanmu. Ibn al-Ha'im a cikin littafin Sa'at Tibyan fi tafsiri Garibul Qur'an ya ce da aka ce al-mala'u min bani Isra'ila, alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila, ya ce ya'ani ashrafahum, Allah yana magana akan manyan su, wa wujuhahum, da masu faɗa aji a cikin su. Ana ganewa? Masu faɗa ba wai ƙanana ba ne suka zo, manya ne suka zo. Kuma magana ba wasa bace a ce sarakunanku ko shugabanninku masu faɗa dattijai su zo su ce a yi kaza, daga baya kuma a same su da rashin tsaye da magana. An gane magana? A same su da me? Rashin tsayar da magana. Idan ka duba Albidaya wa Nihaya juz'i na 1 shafi na 356, wato Albidaya wa Nihaya ta Ibnu Kasir, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa wannan kissa alam tara ilal mala'i min bani Isra'il qissatu Shamwil, kissa ce ta Shamwilu wanda suna cewa annabin Allah ne. Wa fiha badu amri Dawud alaihi salatu wassalam. Akan wannan ne al'amarin annabi Dawud ya fara, domin shi kansa annabi Dawud ɗaya ne daga cikin sojojin wannan Shamwilu. Ana ganewa? Daga baya shi kuma Allah ya bayyana shi. Za ka ga mutum babba a ƙarƙashin wata tafiya ba a san da shi ba, ana tafiya ana tafiya, wata rana sai Allah ya mai, sai Allah ya ɗaga shi, sai ka ji kuma yanzu ba wanda ake magana sai shi. Haka Allah yake sha'aninsa. To kaji kwanan nan zaɓe da aka yi, wani da shi yake riƙe ma wani jaka. An gane ai, da shi yake riƙe ma wani jaka, da yaron wane ne, yanzu kuma ya zama shine gwamna, ko ba haka ba? Yanzu kuma ya zama shine babba. Domin haka Allah yake sha'aninsa, yanzu shine babban. To kaji, wato kissa ce annahu lamma ghalabat al-amalikatu min ardi Gaza wa Asqalan, wato lokacin da Amalikawa suka samu nasara a yankin Gaza, wannan Gaza da kake ji ta ƙasar Falastinu, suka yi nasara ala bani Isra'il bayan mutuwa annabi Musa, almajiransa banu Isra'il waɗanda suka yi imani da shi ko, to sai aka waye gari lalacewa ta shigo. To daga lokacin da kuka lalace, maƙiya za su keta ku yadda suke so. An gane magana? Daga lokacin da kuka lalace, maƙiya za su keta ku yadda suke so. To kuwa shine abin da ya faru. Suka koketa su, wa qatalu minhum khalqan kathiran wa sabu min abana'ihim jam'an kathiran. Suka kashe 'ya'yansu, suka kashe mazajensu, suka kama matansu a matsayin bayi. Wulaƙancin da ake musu zamanin Fir'auna ya sake dawowa. Wato idan kuka riƙe Allah, kuka gan ku akan nasara, to ku riƙe kada ku saki. Kuna saki Allah zai kaskanta ku. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihin Najeriya. Tarihin Najeriya, ko bature da ya tashi zai ba da ƙasan nan, a hannun wa ya ba da ta? A hannun musulmai 'yan arewa. Ko ba haka ba? Shi kansa bature, saboda ya ga suke da natsuwa da kamala, suke da magana. In suka ce e, suna nufin me? E. In suka ce a'a, suna nufin me? A'a. Ba su yin wani abin da ba shi ba. Shi yasa suke da kwarjini. Amma da lalacewa ta shigo cikinsu, suka fara ƙarya kamar waɗancan, suka fara shaye-shaye kamar waɗancan, suka fara ainihin lalacewa iri-iri. An rena su daga baya ko ba a rena su ba? Eh, an rena su. Jama'a ko muna ganewa? Idan ka riƙe Allah sai ya sa ma kwarjini. Idan ka bar Allah sai ya mai da kai wulakantacce, wanda ya isa da wanda bai isa ba sai ya taka ka. To kaji, wanda mu a wannan ƙasar ya ishe mu wa'azi. A ce wasu mutane waɗanda mu ke ba su abinci. An gane ai, mutumin da zaka zo ka ɗaga kwano haka ya rugo da gudu ya karɓi abinci ya ci, waya ce shi ya rena ka, ya zo cikin ka ya kisan kai yadda ya ga dama, ya kwashe matan ku ya tafi da su, kuma magana kenan. Ai kaga akwai magana. Ko Bahaushe ya ce me banza ba ta kai zomo kasuwa. To shine abin da ya samu.
Allah ya tsare. To lokacin da suka samu kansu a wannan lalacewa, wanqata'atin nubuwa min sibtilawi, annabtaka ta yanki, walam yabqa minhum illa imra'atun hubla. Kai babu wanda ya rage a gari, an kashe na kashewa, an kori na kora, an kwashe na kwashewa, sai wata mata ɗaya mai ciki. Ana ganewa? An fatattaka banu Isra'ila gaba ɗaya, sai wata mata kaɗai guda ɗaya mai ciki. Wa ja'alat tad'u Allah azza wa jalla an yarzuqaha waladan zakaran. Wannan matar guda sai ta ci gaba da roƙon Allah ya bata ɗa namiji. Ya bata me? Ɗa namiji. To kaji tana ta roƙon Allah, fa waladat gulaman fasammatu Ashmawil. Sai ta haifi ɗa ta sanya masa Ashmawil, ko ka ce Shamwil. Ana ganewa? Wannan ɗan da ta haifa yarensu ne na Ibraniya, ma'anarsa da Larabci shine Ismail. Ma'anar Ismail shi kuma kamar yadda suke cewa Allah ya karɓi roƙona, ma'anar shi kenan, Allah ya karɓi mai roƙona. To yanzu an haifi ɗa namiji, meye manufa haihuwa ɗa namijin? Eh? Wannan gaba ai ba sai na yi dogon bayani, mun san halinmu mu a yau. Mafi yawa muna haihuwar 'ya'ya ne su girma su ba mu kuɗi, ko ba haka ba? Su girma su ba mu mai kuɗi, su ɗau nauyinmu. Kaɗan ne suke haihuwa 'ya'ya don 'ya'yan su bauta wa Allah, kaɗan ne, kaɗan. To kaji, to wannan yaro an haife shi, falamma tara'ra'a ba'athatu ila almasjidi. Yaro yana tasawa, matan nan sai ta aika shi masallaci. Wa aslamatu inda rajulin salihin fihi, ta nemi wani mutumin kirki a masallaci ta danka masa, wanda ya kunu indahu li yata'allama min khairihi wa ibadatihi, ya koyi alheri da mai da ibada. A ina ake tarbiya? Eh, masallaci. Duk abin da annabi yake a masallaci yake yi. Ana ganewa? Duk abin da manzan Allah zai yi a ina yake yi? A masallaci. Ɗauke wa'azi daga masallaci a kai shi wani hall ko a kai shi wani menene, duk wani sharri ne. Ku bar shi a masallaci. Wai a ce za a yi wani abu na wa'azi babba, sai a ce a je hall kaza ko a je kaza. A'a, a zo masallaci. Wa ya fi ƙarfin shiga ɗakin Allah? Kana ma da ɗakin da yake ɗakin Allah? Eh? Idan an zo kowa ya zauna a ƙasa, in ma kujeru ne a nemo a zauna a kujeru, amma a zo ɗakin me? Ɗakin Allah. Ɗakin Allah nan dai nan za a zo. Idan wani rigima ya shigo tsakaninmu, a zo ɗakin Allah a warware. Ana ganewa? Duk abin da ya shafe mu, yaranmu ya zama zuciyarsu na masallaci. Amma a hankali ana raba mu da me? Masallaci. A hankali ana nesa da masallaci. Wannan ba daidai ne ba. Ta danka yaron nan a masallaci wajen malami na ƙwarai. To kaji yana koyon ibada. A lokacin da yaro ya girma, bainama huwa zata laila na'imun idza sautun ya atihi min nahiyatil masjidi. Wata rana ko yaro ya girma ya balaga, ya zama babban mutum. Kawai sai ga wani sauti daga gefen masallaci. Ya ji ana kiransa, sai ya tashi, fanta baha ma'azuran, ya tashi a firgice, sai ya tsammanin malam ke kiransa. Ana ganewa? A firgice ya rugo wajen malam. Eh, yake cewa a da'autani, gabata malam kira na kake yi? Fakariha an yufzi'ahu, sai malamin ya lura wannan a ruɗe yake, sai ya ji kyamar kada ya sake ruɗa shi. Idan ya ce ba shi ya kira shi ba, an samu matsala. Ya ji kira ya taso a firgice, malam kai ke kira na? Ya ce ba ni ba ne. Kaga yanzu akwai me? Akwai matsala ko? To malamin na da hikima, sai ce na'am, sai ya ce ni ne, ko ma ka kwanta. Ai an gane hikima, ni na kira ka dama wani abu ne, amma ko ma ka kwanta. Sai koma ya kwanta. Thumma nadahu thaniya, sai wannan kiran aka sake yi na biyu, aka sake yi thalitha, na uku. Kaga yanzu akwai me? Akwai magana. Fa idza Jibrilu yad'uhu, ko da zai kalla kallo na uku sai ya ga mala'ika Jibrilu a tsaye. Mala'ika Jibrilu, Allah ya turo mala'ika Jibrilu zuwa gare shi. Faƙala, mala'ika Jibrilu yake ce masa, inna rabbaka, lallai Ubangijinka mahalicinka, Ba asaka ila qaumika, Allah ya tura ka zuwa mutanenka, ya zaɓe kai, daga yau ka zama manzo. Ana ganewa? Wannan yaron da aka yi addu'a a haifa, Allah ya mai da shi mai, Allah ya mai da shi manzo mai wa'azi. Allah ya tura ka zuwa ga mutanenka. Fakana min amrihi ma'ahum ma qassallahu fi kitabihi. To shine abin da Allah ta'ala ya ba mu labari. Shi wannan yaron, wannan Shamwilu, to shine annabin da mutanen Banu Isra'ila suka zo wajensa suka nemi ya naɗa musu sarki. An gane magana? Shi aka zo aka nemi ya naɗa sarki. Ba shi zai yi sarautar ba, shi ne mai naɗa sarauta kuma shi ne mai cirewa, domin annabi yana saman sarki. Ka iya zama sarki kuma annabi, ka iya zama annabi amma ba sarki ba. To idan ga annabi ga sarki, annabin yana saman sarkin. Idan kuma shi ne annabin kuma shi ne sarkin, to shi kenan an huta, kamar Annabi Suleiman, kamar Annabi Dawud. Ana ganewa? Ga sarauta, ga me, ga mulki, ga annabta. To yanzu wannan shine labarin da Allah ya ba mu. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'il. Allah ta'ala ya ce, shin kaga baka yi duba ba ya kai Annabi Muhammad, wasu mutane daga cikin Banu Isra'ila? Ana kawo wa annabi labarin kamar yanzu abin ke faruwa. Yaushe abin ya faru? Min ba'di Musa, bayan rasuwan Annabi Musa, a lokacin da suka zo wajen annabinsu, idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka ce ma annabinsu, iba aslana malikan, ka naɗa mana sarki, za mu yi yaƙi saboda Allah, wanda duk mun ji aya a baya ko? To mafi yawan malaman tafsiri suka ce kana nabiyyu ha'ula'il qaumil madhkurina fi hadhihi alqissa huwa Shamuil. Annabin waɗannan mutanen da aka ambata a wannan kissa shine Shamuil, annabi Shamuil shine annabinsu. Saboda me? Inna ha'ula'il qaum, waɗannan mutane, lamma an hakatumul hurub, a lokacin da yaƙi ya karya gadon bayansu, wa qaharahumul a'da, maƙiya suka fi ƙarfinsu, suka rasa yadda za su yi, sai suka ce ba mu da mafita sai dai mu nemi jagoranci. Ba mu da me mafita sai dai mu nemi jagoranci. Idan ba ku da leadership, haka ake cewa ko jagoranci, za ku daɗe al'amarinku a watse. Ko baka gane ba? Eh? A ina jin ba sai na muku misali ba dogo. Kwanan nan misali ya yi misali da kansa. Kwanan nan da aka yi zaɓe a Najeriya, aƙalla musulmi uku 'yan takara, kafiri nawa? Guda ɗaya. Babu irin kiran da ba mu yi ba a wa'azi, babu wanda ya saurare mu. A cikinsu babu wanda ya iya janye ma wani. Musulmai guda nawa? Guda uku. Tambaya, musulmi suna da wani jagora da ya isa ya ce ma waɗannan mutanen biyu su janye su ban ɗaya? Eh? Kaga su waɗancan suna da jagoranci. Guda ɗaya da ya fito, sauran duk sai suka haɗiye kwaɗayinsu. Haka aka yi? Sauran suka yi me? Suka haɗiye kwaɗayinsu. Ya kamata mu ɗau darasi daga abin da ke faruwa. In banda Allah ya ƙwato mu, Allah ya yi mu da yawa, malam da mun sha mamaki. Eh? Sun fi mu haƙurin tsayawa su yi katin zaɓe. Haka ne? Sun fi mu haƙurin tsayawa su yi katin zaɓe. Su tsaya su karɓi katin, su tsaya a rana a tantance su, su tsaya su jefa ƙuri'a, duk sun fi mu mai haƙurin wannan. Suka ce mutum ɗayan nan shi za su yi daga gabashin Najeriya zuwa yammacinta, daga kudancin Najeriya zuwa arewa. Wani ɗan uwa yake gaya min cewa mutum bakwai a garin musulmi su kafirai ne, sai suka zaɓi wannan kafirin ɗan uwansu. Da aka zo ƙirga ƙuri'a sai suka ga ba a ƙirga ƙuri'a su ba, suka tada rigima, sai da aka fito musu da ƙuri'a su aka ƙirga. Don tunaninsu za a ɗauki wannan ƙuri'ar a haɗa da wanda aka samu a garinsu mai yawa su ƙara tada. An gane magana? Amma mu fa mun kasa ƙuri'a mu gida uku. Wannan ya samu miliyan kaza, wannan ya samu miliyan kaza, wannan ya samu miliyan kaza. Mota in ka shiga magana wannan ɗan uwan suke yi. Haka ne? Shago in ka shiga aka tilasta wa kowa, malam ka ji kafirci.
Annabi ya yi gaskiya, ya ce alkufuru millatan wahida. Annabi ya ce kafirci hanya ɗaya ce, da arnan Amerika, da arnan Filato, da arnan Enugu, da arnan Ogbomosho, da arnan Rasha, duk kafirai ne. Kafirci iri ɗaya gare su, duk kafirai ne, kuma kafircinsu iri ɗaya ne. Annabi ya ce alkufuru millatan wahida, kafirci hanya ce guda ɗaya ɗoɗar. Haka annabi ya faɗa. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata, ta inda wancan arnan na yamma maso gabas, menene? E, kudu maso gabas ya samu ƙuri'a sama da miliyan 1 a Filato. Ko ba haka ba? In ma kana maganan ɓangaranci, ga ɗan uwansu ɗan arewa. Sun zaɓai? Sun zaɓi wancan, sun fifita wanda ko da hatsaniya ta tashi a yankinsu, ba coci ba, ko da faston arewa ne kai, sai sun kashe ka. Haka suke ko ba haka suke ba? Sun yi ɗaya, sun yi biyu, sun yi uku, ya zama darasi. Amma a haka suka dunkule da waɗancan da waɗannan, suka ce to wannan karan take your country back. Ba haka aka ce ba? Take your country back. Wanda wallahi idan muka zo muna wa al'umman mu bayani, to rabuwa ake kashi uku, kaso biyu duk zagin mu suke, kaso biyu duk zagin mu suke. Su ko waɗancan a faɗa su natsu su saurara kuma su yi abin da aka ce, saboda sun yadda da jagororinsu da ke fassara masu littafinsu, su ne jagororinsu. Mu kuma ba mu yadda da masu fassara mana littafinmu ba, ko ba haka ba? Wallahi Allah ne kaɗai ya ƙwace mu. Da wannan kafirin shi zai samu nasara. To Allah ya sa muna da yawa, ya ƙwace mu ta nan, amma haɗin kai babu. Irin wannan scenario shine ya faru a Taraba. Suna da 'yan takara guda biyu wanda ba musulmi ba, ɗaya musulmi. Suka saki sanarwa cewa a bar ɗaya a yi ɗaya, kar su raba ƙuri'a su, wani ɗan addini ya samu nasara. Ba su faɗi haka ba? Ba su rubuta haka sun saki ba? Alkufuru millatan wahida. Wannan dole mu gaya kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Kuma wannan ƙasar in dai ba mulkin soja za a yi ba, siyasa ta zo ta tsaya. Haka ne? Shi ko musuluncin nan ba yadda za a yi maganar musulunci ba a maganar siyasa ba, bai yiwuwa, sai dai a bar musuluncin. Idan ko mutane suna ganin mafita, malamai su ja bakinsu su yi shiru kamar yadda ake nema. Ina jin shine bukatu ko? Malamai su ja bakin su yi me? Su yi shiru. To ni ina ba mutane daman, ina ba mutane tabbas malamai za su yi shiru, amma da sharaɗi ɗaya: su ma waɗancan nasu malaman su yi shiru. Eh? Ba zai yiwu ba? To mu ya namu za su yi shiru? Tambaya ce, ya namu za su yi shiru? Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Gumi, yake cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Ya ce za ka iya dakatar da sallah sai ka ga inda siyasa ta kaya. An fahimta ai? Ni da kuke gani na nan, na tsara akwati, na yi azahar da la'asar da magariba da isha'i bakin akwati, saboda a kasa a tsare. Saboda da ka tashi za a yi maka kafa angulu. Nan daidai akwatin nake kabar sallah, akwatin shine gabas ma, daidai inda yake nan nake tsaya mai da akwatin gabas, saboda kar a kware ni, domin da gaske nake yi. Kuna fahimta? Ni da gaske nake yi. Na san cewa shugaba yana iya samun nasarar da malami bai samu ba a shekara ɗaya. Rana ɗaya shugaba zai same ta, kai shekara 100 ma. Na? Ai Allah shiga bata malam, gaskiya guda ɗaya ce. Yau idan shugaba ya ce a bar kaza, sai ga an bari. Haka ne ko ba haka ba? A yi kaza. Shugabanci ba wasa ba ne. Kar ku bari shugabanci ya ƙwace maku, kar ku yadda. Idan ko ya ƙwace maku, sai kun ga wulaƙanci, sai kun ga ƙasƙanci. Ba za mu daina gaya wa al'ummarmu wannan ba. Kada ku yadda. Kuma wannan ya kamata ya zama mana darasi, kuma ya zama darasi ga 'yan Ba wanda ya sai ce wani janye ma wani. Eh? Wannan fa shine irin abin da ya so ya faru a jihar Nasarawa. A jihar Nasarawa ka ji maganganun da suke, sun tsaye da nasu, suna so su karɓi jihar a hannun wa? A hannun musulmi. To wai kuma wannan haɗarin wai ba dama a fito a faɗakar a kansa. Wannan ya ce an ba malamai kuɗi sun shiga siyasa. Wannan maganganu dai marasa kan gado. Ba haka ake faɗi ba? Eh? Na faɗi wannan na maimaita. Da yawa kun ji hatta saƙo da aka bayar, kuma saƙo ne daga cibiyar limamai, ba ɓoye-ɓoye. Ba mu umarni ku ce inda aka yi musulmi da musulmi ku ce a zaɓi musulmi da musulmi. Ba haka aka ba da umarni ba? Kuma haka muka ce a Taraba kuma ku zaɓi musulmi, a Nasarawa ku zaɓi musulmi, a kaza ku zaɓi musulmi da musulmi, a kaza ku zaɓi kaza. Ba haka aka ce ba? Wannan kana nufin aiko da yanzu mun tara kuɗi, inda Nasarawa an aiko wani abu, Taraba an aiko wani abu, kai gaskiya da yanzu mun tara. Ko ba haka ba? Gaskiya da mun tara. In dai kowa ya aiko, gaskiya mun dan samu. Ba magana ake ta an bawa na kaza ko za a bawa na kaza, maganar da ake maka shine ya za mu yi mu kwaci al'ummar mu. Taraba ba NNPP ba ne? Eh? Can mun ce a yi NNPP, nan mun ce a yi APC, can an ce a yi PDP. Ai idan mutum na da hankali sai ya gane ba jam'iyya muke bi ba, me muke bi? Mutum da maslaha al'umma, ba ruwanmu da jam'iyyarka. Akwai inda muka ce a zaɓi ɗan PRP. Wata jam'iyya ce an ce an yi ta, ni dai ban san lokacin ba. Ato, wata jam'iyya ce haka tana da ko menene? Yawwa. To ita ma an ce jam'iyya ce tsohuwa an taɓa yin ta, na ce to ba mu sani ba. A'a, ban nan aka yi ta. A ban nan. Malam wa? A ban nan. Ai gaskiya kenan ban nan. Amma ina nan aka yi siyasan NRC. A ban nan. Eh, ko ina nan dai, to ban nan dai za a ce. Abin da ya kamata a ce ban nan a banta haka. Saboda ko ina nan ban da wani amfani. Ai kusan dai ban nan kenan. So da haka jama'a ku yi haƙuri da malamanku. Idan da 'yan siyasanmu suna da haɗin kai, wallahi ba sai mun saka baki ba. Ana ganewa? Da 'yan siyasanmu na da haɗin kai ba mu da buƙatar sa baki. Amma ba su da haɗin kan da dole sai mun gaya al'ummarmu. Ko kwanan nan kaga jihar Kaduna, ba wace ce da ƙyar na sha ya fi me? Wani ya kira ni ya ce a lokacin sama mun ji cewa ga inda kai, yanzu kuma an dawo nan kai. Na ce shi ke gwada maka muna duba abin da mu inda ya dace da maslaha al'umma. Muna auna addinin mutum kamar yadda wannan kissa za ta ma tabbata mana da haka. Addinin mutum, kishin mutum, irin kiman mutum. Ana ganewa? Akwai qualities of leadership a musulunci. Wanda ya karanta wannan shi kuma za ka ce ya shiru da siyasa. Ina littafan da malamai suka rubuta a turqul hukumiyya fi siyasati shari'iyya, irin su a siyasatu shari'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya. Duk malamai su karanta wannan kuma ka ce ba san siyasa ba sai kai. An ya kawo kanka adalci. Wani malamin fa na addinin musulunci yana da PhD a political science, sannan kuma ya karanta siyasar musulunci, automatically ya fika. Kai da baka da fiffike biyu ɗaya gare ka, tsuntsu mai fiffike ɗaya da mai fiffike biyu suna zama ɗaya. Ana ganewa? Wai kuma wannan kake so ya shiru. To yau gazawar 'yan siyasan ya sa malamai sun fara shiga siyasa. Yanzu dai majalisar jihar Kaduna malamai masu wa'azi malami uku ya ci zaɓe. Malami uku, malamai masu hawa mimbari su wa'azi, masu hawa mimbari su ba da sallar juma'a, malami uku ya ci ɗan majalisa. Ɗaya kuma ya nemi gwamna bai samu ba. Da haka.